San kana ƙoƙari a gidan nan. Kuma ya kamata muna taimako ka. Kuma shi yasa muka ce wai za mu fara aiki.
A'a, a'a. Ai dama kuna min taimako ai. Amma abin da kuke nufi yanzu gaskiya ban gane ba.
A'a.
Muna so mu fara aikin gwamnati.
Ko teaching ko wani abu.
Oh, ba ku abin ba ku son ku dinga zama a gida kenan ko?
Ba mu son mu ringa zama a gida kuma.
To na fahimta yanzu. Kuna so kamar a tashi kamar ƙarfe 5 da safe ko?
Eh.
Kuna dawowa kamar ƙarfe 2 ko 4.
Haka ne.
No, kamar ƙarfe 4 ko 5 ko 6.
Ko, oh, ko ebe 7 ma.
A'a.
Na gane nufin naku. Kuna ji na ko?
Ina jin ka.
To akwai wata ranar da kuna so ku ci abinci ba ku samu ba?
A'a. Ka
Ne a'a, amsan da nike so sai ku gaya mun eh ko a'a.
muna
Tsaya. Akwai wata ranar da za ku ci abinci ba ku samu ba? Eh ko a'a?
babu.
A'a.
Babu. To, kun rasa ruwan sha?
Alhaji, ba mu rasa ba, amma gaskiya
Ba mu rasa komai ba a gidan nan.
Kayan sawa fa?
ba mu rasa ba.
Allah hakma mai rage mata fa?
Ba mu rasa ba.
Wajen kwance?
Ba mu rasa ba Alhaji, mun gaji da zaman gida ne gaskiya.
Ba mu rasa.
To,
Zaman gida ya ishe mu wallahi.
ni na aure ku fa,
Ka ga kawatan da muka je makaranta da muka je BUK tare da ita. Yanzu bank manager fa take a wani banki haka.
Oh.
Manager!
naku kenan kuke haɗi. Ni ke na abin da ni ke so ko? Na ban so mata na su fita a gida.
Haba, ka Alhaji, ka ga Zainab.
Fiyar awa ɗaya.
Zainab yanzu tana Shell.
Ba ruwanki da Zainab.
Shell take aiki.
Mu zauna nan kamar dusa, kamar ba mu da
Ba ruwanki da Zainab.
Kamar dutse.
aiki. Ba da Allah.
Ba, na ce ba ruwanku da kuna fitawa.
Daga bacci sai bacci.
Ba ruwanki da Zainab ko da wani ne. Abin da ni ku so ku zo nan gidan nan tunda ba ku rasa abinci ba, ba ku rasa abin sha ba. Ko kayan da kuke sama ga gold kuna sa ga komi kuna samu, me ya rage?
Alhaji, abu da ya rage ne aiki, ina da kwali
A'a.
Aiki.
na in doka kwali na je neman aiki.
In kankaɗe haka.
A'a.
A kanka da gaskiya a je a neman aiki.
Haba, komai makarantar da na je kawai ya gama kishin.
A
Sam ban so, ban so, ban so, ban so, ban so.
A'a, gaskiya ni na son aiki.
A?
kawai na su gani daga ABU a ce wai
Gaskiya. Gaskiya, ni na son aiki fa.
kin kara kiba, ba aiki ba komai, a
Ni na son aiki.
Kuna son ka fara yawon banza
zauna wuri ɗaya.
Ba wai
kenan.
Ba yawo banza ba ne.
yawon banza ba ne. Aiki muke so mu yi mu zama professional.
Oho, yauwa.
In kuna so ku aiki ko?
Eh, muna so.
Haba, in kun tashi da sassafe mana, ku dinga shara mana. Wato kuna so ka fara yawon banza?
Haka aiki nake, wallahi ni aiki nake son yi, Alhaji. Ga duk kawaye na suna da aiki masu kyau kyau, ni kawai ni sai zaman gida kawai. Zaman banza ba zaman banza muke son mu.
Ta. Ne barin giya muku wannan abin fa. Na aure ku saboda ku ba abin da nike so.
Ai muna baka.
A?
Kuma za mu ci gaba da baka.
Ni kuma ban son dawo daga aiki ban gan ku a gida ba. Ni kuma ba ni son tashi a gida ba ni ganin ku ba.
Mu dai
To bari mu fara teaching.
Saboda haka ku zauna gida.
gaskiya Alhaji muna son mu yi aiki.
Alhaji,
Kenan.
Muna son mu yi aiki.
bari mu fara.
Muna son mu yi aiki fa.
Ajiya, ajiya.
Zaman gida ya ishe mu gaskiya.
Bari mu fara teaching. Teaching ƙarfe 2 an tashi.
Mu fara koyon yara a makaranta.
Muna nan gida za ka same mu a gida.
To ni da na gaya muku abin da nike so.
An ji gaskiya ka yi tunaninsa.
In kuna so ɗina sai ku tsaya, in ba ku so ɗina sai ku tafi.
Ah, muna so aiki gaskiya. LEA ma yanzu kafin a ce ƙarfe 2 ko ya tafi gida.
Karfe 2 sun tashi a LEA ne.
A da ni kuna ji abin da ni ke bai sai a gida ko? Ne na aure su fa. Ban ce na gaji da ba su abinci ba. Ban ce na gaji da ba su kuɗin ba. Ba su a rasa abinci, ba su a rasa kuɗin ma, ba abin da suke rasa a gida. Me za su je su ji? Nawa ne ma za a ba su a wajen aiki? Gaskiya ne ban so su aiki, kuma za su aiki su ta yi, na ban so. In kai ne sai ka faɗa mun abin da.
Mu dai muna son mu yi aiki gaskiya.
Mun dai muna so mu aiki.
Muna son mu yi aiki shikenan.
Ku ja ku yi.
A ci abinci, a yi bacci, a je bayi, kenan.
Ai shapless ba in tela ya zo zai dinka mana kaya ba komai.
Haba.
Muna ta jiki kawai.
Farin yawon banza kenan.
Mu
Na kuma ban
Ba wani yawo banza,
ba
so.
ba wani yawo banza.
wani yawo banzan da za mu yi.
Oh, ah,
Mutum ya yi sufa kafin lokacin sa. A
ah.
Gaskiya ba zan iya ba.
Ku da zauna a gida ban.
Na gama nawa, shi
Ni ma na gama nawa, na bayan ki. Ko me kika fada?
Sunana Dauda, matana sunan matana Rakiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Anas Abdullahi Gurbi, Kankara Local Government, Katsina State, Nigeria.
Har yanzu sunana Kasimu Yahaya, na fito daga Niger. Kasimu Yahaya, na fito daga jihar Tawa a Niger.
Sunana Musubahu Shaibu Gurbin Kankara.
Na zo daga Gurbi, Kankara Local Government. Ina so in yi bayani akan aure da na yi ko kuma idan mutum ya yi aure, dangane da yadda zai riƙe matan shi, ta yadda zai ƙoƙarta ko kuma ya ɗauki ɗawainiyarsu idan ya yi aure. Akwai wasu hujjoji wa'anda gare ni mai yawa ko kuma kamar guda uku ko huɗu. Idan mutum ya yi aure, yana son ya samu kwanciyar hankali tare da shi. So idan ya yi aure, ina mai ba shi shawara da kada ya yi aure ko kuma kada ya yi aure ba tare da ya san mahimmancin auren ba, especially idan mutum ba shi da sana'a ko kuma ba shi da wasu abubuwa wa'anda zai yi ƙoƙari ya ga ya riƙe matan shi. Akwai matsaloli da ake samu. Na farko, idan matarka ka aure ta tana cikin matsala abin wanki ko abincin da za ta ci, za ta riƙa fita ta je ta wo sana'a ko kuma ta je ta bayar da kanta ga sauran mutane domin ta samu kuɗin da za ta zo ta ɗauki ɗawainiyar kanta da na iyalinta. Bayan haka, dukkanin mutumin da ya yi aure, na san yana da kishi a cikin zuciyar shi, wanda baya son ya ga wani kusa da matarsa ko kuma ya ga wani na magana da ita ko kuma ya ga har ta je ta shiga gidan wani da sunan cewar ta je ne akan wasu hujjoji ko wani neman taimako ko kuma wajen ɓata kai.
Ina son ta, siyasa nake ta zauna gida. Duk abin da take so zan kawo mata. Abinci ne da zane ne da komai da komai, duk abin da take so zan kawo mata. Ni ɗauki alkawalin wannan, ni zan yi mata komai da komai. Eh, siyasa nake ta zauna a gida.
Gaskiya ga wannan lokaci da Allah ya kama, wannan lokaci da Allah ya kama canzin lokuta da kan abubuwa da yawa. Mace ta yi aikin gwamnati kamar musulunci ya nuna, malama suna bayani, wannan ya halitta. Saboda haka sa miji ko ya kamata a ce matar shi tana da damar ta yi aiki, ba a ce ba shawar ba ta aiki ba. A musulunci ya nuna cewa aiki in dai a matsayin musulma ne tana tare da musulunci ya ce wannan ba laifi ba ne, kamar malama dai suka bayani dai an kuma je wasu abubuwa kai. Haka shawara ta namiji bai kamata a ce ya hana matarsa aiki ba. Da larura ce ta riga ta ba da haka nan. Wassalamu alaikum, bakin ra'ayina kenan.
Ina fatan jama'a sun fahimta da abin da nake nufi. Bayan haka, addinin Musulunci ya umarci mutum idan ya yi aure da ya yi ƙoƙari ya tashi ya samu sana'a da zai yi domin kare mutuncin kanshi da na iyalinshi. Na farko, idan mutum ya tashi yana aiki, ya zama dole ne yaran shi ya yi ƙoƙari ya samu kuɗin da zai sanya su makaranta. Kuma ina ba da shawara ga dukkanin wanda ya san ya yi aure yana da 'ya'ya. Idan 'ya'yanka sun kai guda uku ko guda huɗu zuwa guda 10, idan kana da su, ka samu guda ɗaya na farko, ka ɗora shi akan hanya, ka tarbiyyantar da shi, ka ɗora shi akan hanya wadda kasancewar ko da Allah ya ma cikawa za su yi ƙoƙarin riƙe ƙannensu. Dangane da hakan, Idan ka sa mutum makaranta, ɗan ɗanka na farko, idan ya yi ƙoƙari ya yi karatu, karatun ya gagara, to ka nemi wasu hanyoyi wa'anda ya kamata a ce ka ɗauke shi ka kai shi wajen kafinta, ko ka kai shi wajen mechanic, ko ka kai shi wajen koyon yin takalma, shoemaker, domin mi ƙannen shi idan suka taso ba za su iske shi akan wata hanya wadda ba za su so su kasance a haka ba. Alhamdulillah, na gode ma Allah da mahaifina ya haife ni, ya sanya ni makaranta, na yi har na gama kwaleji, sai dai ban samu aiki ba. Amma kuma na yi aure, matata ni ke ɗauke da ita, ɗawainiyarta gabaki ɗaya, in kai ta asibiti idan ba ta lafiya, 'ya'yana guda biyu su ma in kai su asibiti a bisa neman masu lafiya da kuɗina ba tare da kuɗin mahaifina ba. Kuma a sana'ata na gode ma Allah, ina so a ƙara jawo hankalin gwamnonin da ke Najeriya da su kula da mu, domin ni ina yin express kuma sana'ar mu an riga an tsane ta, ban san dalili ba.
Ina aiki ne don in samu kuɗi in je in ba matata ta ci abinci sosai don ita ma ta ji daɗin kanta. Siyasa ina aiki ta samu don Allah ya bani kuɗi in je in ba matana ta samu abin da take, in yi mata sutura, in yi mata komai da komai abin da take so.
To jama'a, ga mu nan kuma sun sake zuwa a wasanmu Al'amarin Iyali. To maganar da muke cewa yanzu, maganar da muke yi yanzu, wai matanmu su aiki ko kuma su zauna a gida. To kun san mu a Najeriya ɗin nan yanzu haka muna da abin nan yare daban-daban, kuma kowa yana da ya, duka yaren suna da yadda suke abin su. To ni a shawara na yanzu akan wannan, to ni zan duba in cewa kamar waɗansu sun ce wai dole su ba su son matansu su aiki, wai suna aiki saboda su kawo kuɗin gida su zauna da matansu su ci kuɗin aikinsu da matansu su samu zaman lafiya yadda suke so kenan. Wasu kuma sun ce wai to su za su fi so matansu su aiki. To cikin matan ma, matan auren, wasu suna so su yi aiki ɗin, wasu kuma ba su so. Za mu duba da kyau sai yadda za mu sa komai kowa ya zauna a lafiya, saboda wa'azinmu kenan. To jama'a, ga mu nan kuma mun sake zuwa a wasanmu Al'amarin Iyali. To kun ci abin da Dauda ya ce, kun ji da abin da Dauda ya ce. Dauda wai shi zai so matan shi kar ta yi aiki, ta zauna a gida, wai saboda in ya yi aiki ya dawo ya kawo mata abinci ta zauna, wai haka ne zai fi jin daɗin matan shi. To Dauda kenan. Abdullahi kuma shi ya ce wai ba zai so matan shi ta zauna a gida, wai zai fi so ta yi aiki, saboda ita ma ta dinga aiki ta kawo mishi, in ya kawo shi ita ta kawo, in suka haɗa. To kun ji abin da Abdullahi ya ce shi ɗin, wai zai so matan shi ta yi aiki, in ta kawo kuɗinta shi ma ya kawo nashi, in suka haɗa za su fi jin daɗi haka. Wahalan matsalar nauyin gidan zai ragu a kan shi. To yadda su suka ce kenan. To ni kuma a nawa shawara kawai zan ba da, kuma kun san wa'azinmu nan yadda za mu zauna a lafiya muke nema. To ni yanzu in kin ce za ki aiki, me dalilin me ne za ki aiki ɗin? Kina so ki yi aiki ɗin ki taimaki mai gidanki ne ko ya? Kina so ki yi aiki ɗin ko kuma saboda ki dinga fita, ki dinga barin gida? Ya kike so ki yi aiki ɗin? To kin san kuma aure a kan shi Auren namiji da namiji, akwai aiki ɗin ma da mata suke a gida. In kin san za ki yi aiki, ki nema irin aiki ɗin da za ki yi wanda ba zai zo ya hana ki aikin gidanki ba. Ba wai in mijinki ya dawo ki ce yau na yi aiki na gaji, saboda haka ba abinci a gida. Ko kuma ki ce in zai kwanta da ki, ki ce kai mijina yau akwai aikin da aka ba mu, abun ya mun yawa, ba zan iya komai ba, bacci nake son yi. Za ki duba da kyau, kai kawo matsala a gida, kai kawo abin da zai kawo rikici a gida. Za ki duba wannan kafin ki ɗauka aiki ɗin. In kin san za ki iya ki aiki ɗin kuma ki dawo ki aiki aikin gida, to wannan ba matsala. To namiji ɗin kuma, kai kuma ka duba, matanka tana da yara, kai ma kana aiki. Amma dai in tana aiki, kana aiki, in kuka yanda Abdullahi ya ce, in ta kawo nata, ka kawo naka. Saboda yanda Najeriya yake yanzu, kan mu duba mu sa idonmu a wuri ɗaya. Ya kamata mu samu hanyoyin da kuɗi zai dinga shigo mana a cikin iyali. Ya kamata mu duba wa'annan da kyau. Amma dai mata, mijinki ya ce ba za ki aiki ba, kar ki yi. In dai yana kawo miki abinci a gida yadda ya kamata, kuma yana da matsalin, yana ɗaukan nauyin yaran, yana ɗaukan nauyin gidan, to kar ki yi aiki ɗin. In ba haka ba zai kawo rashin zaman lafiya. Kafin ku yi komai a gida, da mata da miji, ku zauna, ku sassanta, ku yi magana, ku san yadda za ku yi abin nan. In kika yi abin nan, in ka yi abin nan, you want to that be, it's good. To, in irin abin nan ya taso a cikin gidanmu, da na mata da namiji, ya kamata mu zauna, mu duba abin, mu yi maganan sosai. Namiji, ki zo ki gaya ma mijinki, ki sa shi daga sama zuwa kasa dalilin da ya sa kike so ki aikin nan. Kuma in kika sa mai haka, ki san yadda za ki mai maganan da zai shiga mishi zuciya, kuma ba zai ji haushi ba. Namiji ɗin kuma, kai kuma ka ji na matanka, ka duba da kyau. In tana aiki, zai hana ta zirga-zirga, zai hana ta tafi shiga nan shiga can, zai hana ta a ce ka dawo aiki a ce matanka ta ce, wannan ta ce, wannan ya ce. Ku duba da kyau, saboda in mutum yana zauna bai wani abu, yana kawo irin tunanin daban-daban, yana sa shi a cikin zuciyar mutane. So mu duba waɗannan abubuwan sosai, mu san yadda za mu sassanta da shi, kar ya kawo matsala a cikin gida. In za ki yi aiki ɗin, ki duba yara. Ba zai yi kyau ba a ce yara sun, a kai yara a ko to irin wannan abun shi ne za ku je an ce a sa yara a makarantar gidan kwana kawai saboda ana so a cire yara a gida, a kai su ko ina kawai saboda tana so ta yi aiki. Duba irin aiki ɗin da za ki yi wanda ba zai sa ki, ba za ki je abin nan gunda yake nisa da gidanki ba. Ki aiki ɗin da yake nan kusa da ke. Ko kuma in Allah ya yarda, Allah ya sa mijinki yana da ƙarfin abin nan ya ɗauka nauyi, ya samo miki shago. Shaguna ma yana da kyau. Ki samu shago wanda za ki fita da safe, ki zauna a shagon ɗin, ki yi cefane, ki yi sayarwanki, duk abin da za ki kawai. Wannan ma yana da kyau. To irin abin da za mu duba. To jama'a, ga mu nan kuma mun zo da ƙarshen satin nan a al'amarin iyali. To sai sati mai zuwa kuma in Allah ya yarda za mu sake kawo muku abin da shawaran da zai kawo zaman lafiya a gida. To, ga ni nan kuma alkalinku na al'amarin iyali. Sai mun sake saduwa sati mai zuwa.
In ka ce aiki ne mu je kar mu yi aiki, to ba damuwa. Mu dai muna gani kamar cewa mun yi aikin ne zai ɗan kara mana ilimi da abubuwan da yake faruwa a ƙasan nan ko? Amma in ka ce mu zauna gida ne kana so, ba damuwa, za mu zauna gida ko Hadiza? To a yi haƙuri.
To, na je ku.
To mutanen gida, salamu alaikum. Kun ji ko? Mu muna son mu yi aiki, mijinmu ya ce kar mu yi aiki. To ni in mace tana nan in ta aiki yana da kyau. In kuma mijin ya ce kar ta yi aiki, shine abin da dole a yi abin da mijinmu yana so a gida. Ba za mu ringa cin musu da shi ba. A'a, ni zan yi aiki, a'a, ba zan yadda ba, a'a, kar mu yi haka don zaman lafiya. In kin je kin yi aiki, in yana son ki yi aiki zai ce ki je ki aiki. In yana son ki ta zaman gida ne, ba damuwa. Karfin shi yana nan. Duk abubuwan da kina so dole zai miki. Ko ba haka ba? Masha Allah.